أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم أفتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم نور بالكتاب قلبي وأعدلي بلساني واشرح به صدري واستعمل به جسدي بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. اللهم اجعل نفسي مدنة تؤمن بلقائك وتردى بقرائك. اللهم ارزقني فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة والمقربين. اللهم أمن لساني بذكرك وقلبي بخشيتك وسري بطاعتك. اللهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. A ci gaba da karatunmu na Fatahul Anwar da muke yi, shine malam ya ce za mu tafi inda muka tsaya. Malam ya ce Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad al-Fati lima ughliqa. Ya Allah kai daɗin tsira, ya Allah kai salati da aminci ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alfati lima ughliqa, manzon Allah shine ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu hasken imani da Allah. Alfati lima ughliqa, annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu hasken sanin Ubangiji. Alfati lima ughliqa, annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe zukatan kafirai ya sanya musu dukkan wasu alhairai da suka zo daga Allah. Shi ne malaki cewa inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wala qad nasarakumullahu bi badarin wa antum azilla fattaqullaha la'allakum tashkurun. Haƙiƙa Ubangiji ya taimake ku a yaƙin Badar. Sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam su 313 ne, ma'ana adadin mursalai. Adadin mursalai su 313 ne. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shi ne ya zama shugaban mursalai. To shine sai ya zama Allah subhanahu ta'ala ya taimake su a yaƙin Badar. Ma'ana wannan ƙofa ta abin nan ta taimako ya kasance tana rufe ne sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi taimako, ma'ana ya nemi Allah ya taimake shi Ubangiji, ma'ana sai suka samu fatahi daga fatahin sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bayar da wannan nasara ta hanyar manzo Allah. Wannan ƙofa tana rufe ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya buɗe ta, ya zama alfati lima ugulga. To shi Allah subhanahu wataala ya taimake su. Sai Allah ya ce wa antum azilla, ma'ana ku musulmai sai kasance ɗan kaɗan ne, ku 313 ne, su kuma kafirai suna da yawa. To sai Allah subhanahu wataala ya taimake su. Ma'ana Allah ya taimaki su ne saboda fattaqullaha, don ku ji tsoron Allah. Idan ku ji tsoron Allah la'allakum tashkurun, ko kasance daga cikin masu godiya. Allah ta'ala ya taimake ku, kun yi buji-buji da kafirai, ya ba ku nasara. Ma'ana Allah ya ba ku ne don ku gode. Ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama ya yi musu addu'a, Allah ta'ala ya taimake su. Wani jan Allah na cewa balillahu maulakum wa huwa khairun nasiri. Bal ba haka ba, Allahu maulakum, Ubangiji shine majibancinku, ma'ana Ubangiji shine masoyinku. Ma'ana wannan ƙofa ta sauya ma ta kasance tana kula ne. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mu wani cewa shi masoyinsu ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu fatahi daga fatahin Annabi. Sai wannan ƙofa ita ta kasance tana kula ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, sai Allah ta'ala ya yadda ma'ana da bayinsa, ma'ana saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa khairun nasirin, Ubangiji ne shine fiye mai taimako. Wannan ƙofa Allah ta'ala ya taimaki sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne saboda manzo Allah sallam. Ma'ana wannan ƙofa tana kulle, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, ma'ana suka samu nasara. Ma'ana ya addu'a, ya kira Allah, ya roki Allah, Allah ya taimake su. Shine zama alfati da magulga. Sannan Allah ya cewa wa ma ja'alallahu illa bushra lakum wa litadma inna qulubukum bi wa man nasa illa min indillahi al-aziz al-hakim. Wannan taimako da Allah ta'ala ya taimaki ma'ana sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda Annabi ne a wajen yaƙi. Allah ya haka ne illa bushra lakum, domin Ubangiji ya faranta muku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ƙofa ta bishara ya kasance tana kulle, Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah, Allah ya buɗe ta, ma'ana ya taimake su, kuma Allah ya haka domin ya abin nan shine zama alfati lima ugulga. Walitadama inna qulubukum, Allah ya muku haka ne saboda ku samu nutsuwa a cikin zuciyoyinku. Ma'ana Allah subhanahu ta'ala ya taimaki su ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai zama Allah ta'ala ya buɗe zuciyarsu, ya sanya musu nutsuwa saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine zama alfati lima gulaga, ma'ana Allah ta'ala ya buɗe zuciyarsu, ya sanya musu nutsuwa saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa man nasaru illa min indillahi al-aziz al-hakim. Ita wannan nasara ta zo ne daga Allah, ma'ana ta zo daga Allah wanda yake mabuwayi kuma gwani. Ma'ana Allah ta'ala ya taimaki bayansa ne saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai kasance wannan taimako Allah ya musu ne saboda manzon Allah. Wani waje na cewa istaqulu lil mu'mina allan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi thalathati alafi min al mala'ikati munzalin. Istaqulu lil mu'mina, lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa mu'minai wanda suka imani da shi cewa alan yakfikum, Ubangiji ya ishe ku, kada ku ji tsoron kafirai, Ubangiji ya ishe ku. Kuna ganin cewa ku 313, kafirai suna da yawa, to Ubangiji ya ishe ku. An yi biddakun, ma'ana Ubangiji ma'ana zai muku madadi, ma'ana zai kawo taimako daga wajensa. Ma'ana bi salasata alafin, shine Annabi sallallahu alaihi ke cewa Ubangiji zai taimake ku. Ma'ana kamar yana cewa ina ma a ce Ubangiji ya kawo muku taimako, ya kawo muku wata jama'a daga cikin rundunonin mala'iku. Ma'ana ina ma Ubangiji ya zama ya kawo muku, ma'ana ya muku madadi da mala'iku 3,000 munzalin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ga mu ne haka. To shine Allah subhanahu ta'ala sai ya saukar ma'ana da waɗannan rundunoni na mala'iku. Aka dinga saukar da su ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ma'ana har aka saukar da mala'iku 3,000 domin su taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mala'ika ɗaya ma ya fi ƙarfin duniya gaba ɗaya, to amma har mala'ika guda 3,000. To wannan Allah ya ne saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, domin sahabbai samu nutsuwa, ma'ana imanin da suka yi da Allah, sun imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a tabbatar musu cewa idan ya zama Ubangiji ya taimake su, mumunai za su ƙara imani, su ko munafukai zai zama ba samu abin da suke so ba. Ma'ana duk irin wani abu da za a yi kamar na yaƙi, za su yi sauri su gaya ma kafiran da za a je garin a yaƙe su, domin an yaƙe su sai ya zama su ko ba za su ba sahabbai wajen yaƙin ba. To Allah subhanahu ta'ala ya sanya mana ma'ana nutsuwa a zuciyarmu albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tabbatar da mu a wannan addini na musulunci albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.